Mun je bishara a Cameroon, sai aka zaba mutanen da za su tafi, domin a wani anguwa a Cameroon din ana bautan, suna bautawa maciji, wani katon python. In ya fita zululu yana zuwa, sai ku yi haka, ya zo ya wuce ya shiga raminsa. Aka ce, to wane ne za su je bishara a ta ramin macijin nan? Ku ɗaga hannu. Saboda Allah, dama kowa yana ji kawai a bashi wuri zai shiga cikin Cameroon ya je wa'azi. Da ana ce ramin maciji su wane ne? Dama ni na zo na bayan wani baba ne, hannuna dai yana haka dai bai tashi ba, ina ta lissafi ne tukuna, haka nake ta yi da hannuna. Sai wata mama a baya ta ɗaga hannu. Da ta ɗaga hannu sai pastor ya ce ki tashi. Da ta tashi sai ya ce mata, mama, ke za ki je bishara a ramin maciji? Ta ce eh, amma inda da saƙon da zan baku ku kai ma mai gidana da yarana a gida. Watakila idan na mutu a ƙarƙashin maciji, ku gaya musu su riƙe Isa Almasihu da aminci da kyau, domin ni nawa ya kare. Shine sakona. Eh? Da matan nan ta yi magana sai suman jikina ya grrrr, kowane suma jikina ya siya. To jama'a mun daga hannu, ku ji addu'an da pastor zai yi. Ya ce ba, Ubangijin Allah, mun gode maka da wa'annan zabbabbu wanda ka zaɓe su, su ne za su je su yi wa'azi a wannan gari kuma a ramin maciji. Ubangiji, jininsu zai zama hadaya na samun ceto a wancan gari. Eh? Na gefe na ya ana cikin addu'a sai haka, sai mun haɗa ido da shi, mun buɗe ido. Jama'a, bin Yesu sai ka shirya. Idan baka shirya ba kar ka fara. Tafiya yayi tafiya, an sallame mu mun tafi. Wakan da ake yi, muna tafiya malaiku suna bin mu baya, muna iso dab da wurin. Yannuwa mu ba da ƙarfi sosai Yesu mu yana zuwa. Yannuwa mu ba da ƙarfi sosai Yesu, ba za mu ja baya ba, ba za mu ja baya ba. Muna tafiya ne ba, mun yi kusa da wuri kenan. Ta, ai ba za mu ja baya ba, ba za mu ja baya. Na ce yan uwa mu ba da ƙarfi sosai. Mun yi kusa da rami ne fa. Ana ba za mu ja baya ba, sai na ga ana baya kuma. Yaya? Kun ce kar mu ja baya, waƙa yana nuna mana kar mu ja baya, amma mu muna ta jan baya. Sai na gan maman nan kuma ta ɗaga hannu kawai, ta shiga ramin, sai duka muka bi ta. Abin da ya faru a wancan rami, sai mun ji tsawa kamar tsawon tonga ya amsa a gari gaba ɗaya. To bari in gaya mana, muna shiga wancan wurin, macijin ma ba mu gan shi ba, amma sai dai scores wanda maciji ya ci na mutane da wanda suka bushe da ɗanye su ne a wurin. To shi ne samun kubutarwa na wa'yancan mutane wanda sarkin ya karɓa Isa Almasihu, yanzu suna sujadan su lafiya. Kai ina ne ka je? Ke ina kika je? Domin ki yi wa'azi, ki cece wa'yansun da suke mutuwa.